أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البقية، ولا تضحنا عن ظلك السابق، ولا تجعلنا مضغة للماضي. فقد مددنا إليك يد المسألة، وبكأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجم وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، وانفعنا بمحبة واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. السلام عليكم جماعة المسلمين. Muna muku sallama, jama'ar musulmi, muna muku sallama, sallama irin ta musulunci. A wannan rana ta yau Litinin kenan ko? Ta yau Litinin, ina ganin azuminmu na 12 kenan. Allah ya ba mu ladan ibada. Ya zamo biyu ne ko uku ne kenan? Uku ga, ya zama 3 ga watan 4, shekara ta 2023. 3 ga watan 4, shekara ta 2023. Allah ya ba mu ladan ibada baki ɗaya. Wannan karatu, jama'a, yana zuwa ne daga nan tsangayar Kano, tsangayar Gwani Alhaji Lawan Zubairu Sani Munjibir, daga nan Bolori, Maiduguri, Borno State. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Kamar yadda aka saba dai, na faɗa rannan cewa ana yawan yi mana tambaya akan maganganu na, ana yawan yin maganganu akan tambayoyi. Ana yawan turo mana tambayoyi a wannan dandali na wannan karatu akan mu amsa su. To mu kuma tunani, tunda karatun nan na tafsiri yanzu kusan yanzu muka fara tafsiri din, to kaga bai kamata mu cika da tambayoyin ba, duk da kowanne yana da nashi amfanin. Nufi na, idan muka dan tura a cikin tafsirin kuma, sai nan gaban Allah da ya mu samu lokaci, wata rana ɗaya ma sai za mu iya amsa tambayoyi kamar guda biyar, shida, bakwai, 10 da makamantansu, gwargwadon ɗaya yadda ita wannan tambaya ta kasance ba da amsarta. To amma akwai tambaya guda ɗaya wacce ita ce ta zame mana kaman ƙayar kifi a wuya. Duk da cewa an yi tambayar ne akan munasabar maganar da muke akan gaibu. Mun yi ta'arifin gaibu, mun faɗe shi a Ƙur'ani, mun faɗe shi a Larabci, mun faɗe shi a lugga ta Larabci, mun faɗe shi kuma a yadda ya zo a cikin hadisai. To ba mu gama ba sai magana ta tambaya, aƙalla tambayar daban-daban daban, amma ita ta kai sau biyar ko sau shida akan matsalar da wasu ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. Wai to a jiya da dare ma sai wani ya tambaye ni gaba da gaba, ya ce mun aika tambayoyi baka ba mu ba, me gaskiyar lamarin nan ne akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu? Sai na ce eh, sai na ce to in Allah da yau dai za mu amsa wannan tambaya in Allah ya yarda, gwargwadon yadda fahimtar mu take akai. Wata ita na san dai sun ji malamai da yawa daga ɓangaren su Izala masu cewa Annabi bai san gaibu ba kai tsaye, da kuma ɓangaren su 'yan ɗariƙa da suke cewa a'a, ya san gaibu, amma dama ai sanin gaibun kuma Allah ne ya sanar da shi. Suka kafa hujja da wasu ayi da aya ta Alƙur'ani ko da ayoyi. To daga baya dai su ma ɓangaren Izalar da kansu suka dawo suke cewa eh, Annabi bai san gaibu ba sai da Allah ya sanar da shi. To sai ni a gani na duk wannan maganganu ai an huce su, an gama ba da amsar su. To amma me yasa su mutane yanzu Suke turo min tambayar ni a matsayina na ƙaramin almajiri. To watakila su ma suna so in ji abin da zan ce ne kawai, ko kuma a'a suna hangen watakila a ƙara musu da ɗan wani abu wanda ba a da ko ba su taɓa jinsa ba, ko kuma kunnuwansu ne ba su kai ba. Domin a tunanina babu wani abu da za mu faɗa wanda duniyar ilimi ba ta faɗi dubunsa ba. To shine dalili. Amma dai tun da dai har mutane sun ta damuwa a kai ɗin, to gwara mu ɗan tofa albarkacin bakinmu a kai a ji mu ma me za mu faɗa a ciki. To in Allah ya yarda abin da za mu yi ɗin kenan Allah ya yarda. Amma bari mu taɓa daga Alƙur'ani mu ji abin da Allah ya ce tukunna, ya tabbata dai duk wanda zai ji kaset ɗin ko kuma zai saurari wannan karatun ya fara ya tabbatar da tafsirin ake yi, ba kawai filin tambayoyi ba ne. Malam bismillah. Sai ka maimaita karatunmu na jiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Don haka kai tsaye za mu shiga amsa wannan tambaya. To duk da cewa ba sai mun tsaya muna dogon nazari ba akan menene gaibu, domin akasari na fahimci wani abu ga malamai da suke cewa annabi bai san gaibu ba, wanda suke busa sifiƙa su samu tsawon lokaci, ai annabi bai san gaibu ba, ai annabi bai san gaibu ba, ai qur'ani ne ya faɗa, qur'ani ne, wala kuntu a'lamu gaiba, ai wala kuntu. To na fahimci ma su kansu ba su san ma me ake nufi da gaibu ba. Bare kuwa, dan na sha yin tambaya musamman a saha irin ta Facebook, irin live da ake karatu da makamantansu. In tambaye in ce da Allah aka maka Allah, wai shi gaibu ma menene shi, a yi min ta'arifinsa. Sai ka ji mutum ko dai ya ƙi kula ka ko ya hau bankaura. To ya kamata mu fara sanin menene gaibu sannan mai magana a kansa. Kun ga dai yanzu a nan a karatun da muka yi na jiya ko shekaran jiya mun taɓa menene gaibu, mun faɗi menene gaibu a cikin lugga ta larabci. Mun faɗi kuma me ake nufi da gaibu a nassi na ƙur'ani da kuma hadisi. Mun faɗi wannan faɗa wadihan wacce mun faɗi maganganun malamai. To tunda haka ne, gaibu menene? Ana nufin fake. A lugga ana nufin kullu ma ghaba anka, dukkanin abin da ya ɓuya gare ka gaibu ne. To shikenan, tunda haka ne wasu kuma malamai suka yi ta'arifin gaibu a matsayin Ubangiji shine gaibu. To idan duk abin da ya ɓuya gare ka ne gaibu ne, to shikenan wasu kuma suka ce Allah ne gaibu, wasu suka ce mala'iku ne gaibu, wasu suka ce wuta da mala'iku da kaza da kaza su ne gaibu. Dukkansu dai imani bil gaibi shine kai imani da dukkanin aiken Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, abin da idanuwa ba sa gani. Da ƙarshe dai malamai suka haɗe gaba ɗaya wannan ta'arifai suka mai da shi ta'arifi ɗaya, aka ce duk abin da malaman suka faɗa gaibun ne. To idan gaibu waɗannan abubuwan da aka faɗa su ne gaibu, ai hadisai sun tabbatar mana da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiyar Isra'i, subhanallazi asara, kuma hadisi ya tabbatar da mi'raji. To shikenan, hadisi kuma ya tabbatar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Tun da ya gan shi kaga ya san gaibu kenan, ya ga gaibu. To amma inda abin yake shine, ita amsar ma ai mai sauƙi ce. Su masu ba da amsar cewa annabi ya san gaibu Suka ce ai aya ce ta tabbatar da annabi ya san gaibu. Wace aya ce? Su ma suka kawo ta. Su ma wanda suka ce annabi bai san gaibu ba suka kawo nasu nassin a Qur'ani, suka ce walau kuntu a'lamul ghaiba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da na san gaibu lastakasartu min alkhairi, da na yawaita alkhairi. To shikenan, tunda haka ne sai su kuma wannan suka ce ai Allah ya ce alimul ghaibi wa shahadati, alimul ghaibi, Allah shine masanin fake, fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan, kuma baya leƙar da baya leƙa baya nuni ga koko baya yaye gani ga ko da mutum ɗaya min ghaibihi, daga gaibinsa, shine fakensa, illa man irtada min rasulin, sai wanda ya yadda daga manzanni. To shikenan, a nan su suka ce ai manzanni sun san gaibu tunda Allah ya sanar da su. To da aka faɗa aka su ko ɓangaren izala masu cewa annabi bai san gaibu ba suka ce eh, ai dama muna nufin annabi bai san gaibu ba sai in Allah ya sai da Allah ya sanar da shi. To ni kuma wannan maganar ita ta bani dariya, saboda me? Idan ka ce annabi bai san gaibu ba sai Allah ya sanar da shi, to farko dai dole ka yadda kenan ya san gaibu tunda Allah ya sanar da shi. Na biyu kuma sai in tunanin cewa to me kake so ka faɗa mana? Domin idan ka ce annabi bai san gaibu ba sai Allah ya sanar da shi, daidai ne da ka ce annabi ba shi ya halicci kanka ba sai da Allah ya halicce shi. Daidai yake, babu wani ja'in ja a wannan magana. In dai kaya kuma na yi imani da cewa babu wani musulmi a duniya da ya shiga musulunci da cewa annabi shi ya halicci kansa. Duk musulmi, ba wani musulmi da ya shiga musulunci yana mai wannan itikadin. Duk mai kuduri wanda ya shiga musulunci ya shiga da cewa Allah shi ne ya halicci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In kuma ka yadda Allah shi ya halicci ma'aiki sannan ka shiga musulunci, to a nan ne ka zama musulmi. To dole ka kuma ka yadda kenan annabi babu abin da yake iya mallakawa kansa ko ya sanar da kansa da kansa ba tare da Allah ya san da kawai duk abin da kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani da gaibin da abin ma da ba gaibu ba, ko ma me na annabi da ya mallaka ya san shi, Allah ne ya sanar da shi. To tunda kai ka yadda Allah ne ya sanar da shi ya sannan ya san gaibin, su kuma waɗancan daman su suka kama hujja a annabi ya san gaibu saboda Allah ya riga ya sanar da shi. Kai kuma ka kawo aya ka ce ai bai sanar da shi ba sai da Allah ya sanar da shi. To dama wa yake ma musun ba Allah ne ya sanar da shi ba? Wa yake ja da cewa annabi yana da ikon kansa wanda ba Allah ne ya bashi wannan ikon ba? To ni daga ƙarshe sai nake ganin akwai taɓin ƙwaƙwalwa ga mutumin da yake tunanin annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wata mallakar wani abu wanda ba Allah ne ya mallaka mai ba, sannan kuma yana ikirarin shi musulmi ne. In dai za ka yi tunanin akwai wani annabi da wani abu da annabi yayi wa kansa kamar sanin gaba wanda ba tare da Allah ne ya sanar da shi ba, to daidai yake da kace annabi shi ya halicci kansa. Amma ka yadda annabi Allah ne ya halicce shi, to kawai ai baka da wata wahala, ka yadda kenan annabi ya san gaibu amma Allah ne ya sanar da shi gaibu. Dama wa zai sanar da shi in ba Allah ba? To dama mana da kace bai san gaibu ba sai da Allah ya sanar da shi, to dama mana. Yanzu akwai hafizan alƙur'ani, ana kiransu, dole ka kira su masana alƙur'ani. Dan Allah ma ya tabbata, hadisi ya tabbata su cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Masu neman sanin alƙur'ani su kuma sanar da shi su suka fi alkhairi daga cikinku, su ne mafifitanku. To kenan su ma ai ban san qur'ani ba sai da Allah ya sanar da su. Shi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai san alqur'ani ba sai da Allah ya masa wahayi. Malam, wannan mas'ala an kawo ta ne kawai don a hargitsa musulmi, don kawai a kawo baraka a tsakanin musulmi, a yi wasa kwakwalen musulmi. Kuma wallahi da gangan aka kawo matsalar nan, kuma da gangan, kuma ƙarya ake yi, ba addini ake so a gyara ba, aka kawo annabi bai san gaibu ba. Abinda aya take nufi daban, malamai sun mata fassara wadihan wanda ya dace da ita, fassarori da suka dace da ita, wacce a yanzu za mu kawo su bi iznillahi. Na annabi sallallahu alaihi wasallam baya iya mallaka kansa komai illa masha Allah, sai abin da Allah ya so da shi, ya so shi da shi. To gaibun ma da ya sani Allah ne ya sanar da shi, shi ya so ya san gaibun. Da ya ce kuma ni ban san gaibu ba, to dama ai bai sani ba. Ma'ana kafin Allah ya sanar da shi bai sani ba kawai dama. Ha, To haka yake nufi. To amma a yanzu ba presently da mu da muke ciki da zamanin da shi ya zo ya rayu kenan, Allah ya sanar da shi ya san gaibu. Tunda Allah ya ce illa man irtada min rasulin, sai daga cikin wanda aka yadda da shi, na yadda da shi daga cikin manzanni. To manzon Allah kuwa babu wani yardajje a gurin Allah, yardajje a gurin Allah, duk halitta Allah irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ma ya musu da wannan ba musulmi ba ne, domin wasu suna yin musu da haka. To shine alqur'ani inda ayat take shine wancan a yanda yake jawabin shine, ni gaskiya a guri na akwai tabin ƙwaƙwalwa ga mutumin da ya zo ya busa sifika yake ikirarin ai annabi bai san gaibu ba, ai annabi bai san gaibu ba. Me kake so karantar da mu? Kana so ka ce shi yake da ikon kansa kenan ko shi ya halicci kansa? Idan kuma ce ka ce a'a, ai daman kai ka san Allah ne halicce shi, to dole kuma ka yadda ke ne Allah ne ya sanar da shi gaibu, ya sanar da shi alqur'ani, ya masa wahayi. To me na musu kuma a ciki inda ka yadda da wannan? Sannan mutanen da baka wadatar da su da ilimi na addinin farilla wajibi a kansu ba, sallah, sanin yadda ake tsarki, yadda ake alwala, yadda ake sallah, yadda ake abinan ake fitar da kabli da ba'adi, da sanin Ubangiji tsantsa da tauhidinsa, baka tsaya ka zo kana sa musu rigima ta banza da tauhidi, shirman banza, wanda wannan babu wani abu a ciki sai dai gurɓata wa mutane addininsu da raba kan musulmi. Domin an rabu biyu, wani yana mun ai da kai ai Allah bai san gaibu ba. To dama wa ce ma ya san gaibu in ba dan Allah ya sanar da shi ba? Kuma da aka zo aka kure masu cewa annabi bai san gaibu ba, a an wa mun yadda cewa bai san gaibu ba ne sai da Allah ya sanar da shi. To dama mana sai da Allah ya sanar da shi dama ya sanin ai komai ma sai da Allah ya sanar da shi sannan ya san shi. Kun manta ne annabi Adam ma Allah ya ce wa allama adama al-asma'a kullaha. Annabi Adamu shi ya mallaka wa kansa sanin waɗannan abubuwan? A'a, Allah ne ya sanar da shi. Kuma yadda ka yadda Allah shi ya halicci annabi sallallahu alaihi wasallam, to dolan ka yadda cewa Allah subhanahu wataala shi ya sanar da ma'aiki komai ma, ba wai gaibu kawai ba, kuma ya sanar da shi gaibu. Tunda a ta'arifin da aka yi muka zana yanzu gaba ɗaya abin da Allah zai yu'minuna bil gaibi yake, annabi shine farkon yu'minuna bil gaibi. Kuma abubuwan da aka yi imani da sun ya je ya gansu ra'ayar aini, to ya san gaibu kenan a ta'arifin ayoyi da hadisi ba. Kuma in ka zo da magana cewa ai Allah ne ya sanar da shi, to dama ai Allah ne ya halicce shi ma, ba magana sanarwa, komai ma Allah ne ya masa. Jawabun alal mas'alati ila ilmin nabi sallallahu alaihi wasallam ala al-ghaibi amla. Amsa akan maganar cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu ne, ilimin ma'aiki, sanin gaibin ma'aiki akan sanin ilimin gaibin ma'aiki ko a'a a matsayin bai sanin ba. To bari mu ji abin da aya alqur'ani za ta faɗa. Allah ya ce subhanahu wataala ya ce qul la amliku li nafsi nafa'an wala darran illa ma sha Allah. Qul ya Muhammad, ka gaya musu ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la amliku, ka ce da su wannan masu jayayya da kai akan sanin alƙiya, akan sanin ilimin alƙiyama. Dan manzon Allah an dame shi akan ilimin alƙiyama, har Allah ya ce da shi yas'alunaka ka annaka hafiyun anha, sun dame ka da tambaya kamar kai ka ɓoye ilimin nata, ha, kamar ka sani ne ka ɓoye musu, sun dame ka da tambaya akai. Qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa hu. To menene a ciki? Shikenan sai a nan sai aka ci gaba da magana a cewa ka ce da su la amliku, ba na iya mallaka li nafsi ga karan kaina, ma'ana ba na iya mallaka wa kaina na fa'an wani abu na amfani, wala darran balle ta na wani abu na cutarwa. Ka ga mutum in yana abin da zai mallaka kansa na amfani, in na cuta ya zo ai ba zai yadda ya same shi ba kenan. Sai ya kawo tsantsar wannan ayoyi, tsantsar tauhidin Ubangiji suke karantarwa. Ma'ana kawai a dunkule, Allah shi ya ba shi ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya halicci kowa da komai, kuma shi ya sanar da ma'aiki komai har gaibu. Ba na iya amfana wa kaina komai na amfani, wala darran ballantana na cutarwa, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so da ni subhanahu wataala. Walau kuntu a'lamu da ghaiba, kuma da a ce ni na san gaibu a karan kaina, da ina iya mallakawa kaina gaibu, ma'ana da ni ne nake mallaka wa kaina, ba Allah ne yake sanar da ni ko yake mallaka mini ba. Lastaqsartu min alkhairi, da na yawaita alkhairi, wa ma masani suna, mummuna abu bai shafe ni ba.
In ana, ni fa ba komai ba ne, ban zamo abubuwan da su kafirai suke faɗa a kaina ba, kamar da suke cewa innaka da majnun. A'a, ni ba taɓaɓɓe ba ne, ba mai shafar aljani ba ne. Eh to na muka to la qul la amliku nafsi, lalle bana iya mallaka kaina darran naf'an, abin amfani, wala darran, balantana na cutarwa. Ai la amliku an ajliba ilayya nafsi khairan, bana iya janyo wa kaina wani alkhairi, wala adfa'u anha sharran, ba kuma na iya tunkuɗe wani abu na sharri a karan kaina sai abin da Allah ya kare ni ya tunkuɗe mini shi. To tunda haka ne, fa kaifa amliku li nafsi ilma sa'a, ta ya zan iya mallaka wa kaina ilimin alkiyama? Kaga ba zai yiwu ba kenan, tunda baya iya mallaka wa kansa komai sai abin da Allah ya so shi da shi. To ilimin alkiyama shi ma ai ba shi zai mallaka wa kansa ba, Allah ne zai mallaka mai, kuma yanzu dai bai mallaka masa din ba. To idan aka ce annabi ya faɗi abin gaibu, abin da zai zo gobe, jibi da gata da ƙarshen duniya, duk gaibu ne, kuma annabi ya faɗe su ya wasafa su, ko ya faɗi wani abu a wani guri kuma abin ya tabbata haka ne, da abubuwan da na ban mamaki da ya faɗa, to ai kenan Allah ne ya mallaka masa sanin wannan gaibu, tunda da ba iya mallakawa kansa komai in ba abin da Allah subhanahu wata'ala ya mallaka masa ba. Wakila aka ce, wasu suka ce kuma fasara la amliku nafsi al-hadi wa al-hadi al-hadaya wa dalala, ba na iya mallakawa kaina shiriya ko bata, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so ya same ni ko ya so ya mallaka mini. Fi ma'udhi nasan bil istisna'i, istisna'i aka yi a gurin gurbin nasaba, illa ma sha Allah, illa ma sha Allah an yamlikani wa yumakkinani minhu, sai abin da ya so ya mallaka mini, ya tabbatar da shi gare ni wannan abin. Shi yasa Sibawaihi ya wani a cikin baiti yake cewa mahama sha'a bin nasi ya fa'alu, shi Ubangiji ba duk abin da ya so da mutum da mutane ya fa'alu, haka yake aikatawa. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakhsartu min alkhairi, da na san ina da ni ne mafi sani ko ni ne masanin, da ni masanin gaibu ne, lastakasartu, da na yawaita min alkhairi, daga alkhairi. Alma'ana abin da ake nufi, law kuntu a'lamu ma yuridu Allahu azza wa jalla minni min qabli an ya'rifanihi la fa'altuhu. Law kuntu a'lamu ma yuridu Allahu azza wa jalla minni, da a ce na san abin da Allah yake nufi da ni, min qabli an ya'rifanihi, kafin ya sanar da ni shi wannan abin, la fa'altuhu, ai kaga da sai in aikata shi kafin ya sanar da ni din. To kenan lokacin da annabi ake gani ya faɗi wani abu na gaibu, kuma gaibun ne, kaga baya bai sani ba kenan sai lokacin da Allah ya sanar da shi. Ai da can ma ba a halicce shi ba sai da Allah ya halicce shi. In ma dai shi ne farkon halitta, to akwai lokacin da babu wata halitta in ba ubangijin ba. To shi kenan kaga kenan sai da Allah ya halicce shi ya zama halittacce. To kamar yadda sai da Allah ya halicce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zama yadda ya zama, to haka sanin gaibu ma bai san gaibu ba sai da abin da Allah ya sanar da shi. Amma yana da fifiko akan mu dan ya san gaibun, Allah ya sanar da shi, mu kuma ba a sanar da mu ba. Daman dai fifikon dai ba a so a faɗa. Inda rigima take, wai so ake a ce daidai yake da kowa, ai shi ma bai san gaibu, da mu da shi duk ɗaya ne. To ba ƙarya ne, duk wanda ya faɗi wannan ya ƙaryata Alƙur'ani, ya ƙaryata hadisi. Duk wanda ya ce daidai muke da shi, yadda bai san gaibu ba mu ba mu sani ba, to wannan ya ƙaryata Alƙur'ani, ya fita daga musulunci, ya gaggawar dawowa musulunci ta hanyar da ta dace. Domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gaba yake da mu fincin kawai, ya san gaibu, Allah ya sanar da shi, mu kuma Allah bai sanar da mu ba, shi kansa wahayi gaibu ne. Wakila ko wasu kuma suka ce law kuntu mata yakunu lin nasr fil harbi laqataltu falam ughlibu. Da a ce ai na san gaibun, na san gaibu, na san lokacin da nasara za ta kasance gare ni fil harbi a yaƙi, ai laqataltu, da na yaƙi, falam ughlibu, kuma da ba a taɓa cin galaba a kaina ba. To kaga kenan Sai abin da Allah ya sanar da shi kawai yake sani, kuma kowa ma babu wani abin halitta da yake sanin abin da ba Allah ne ya nufin ya sani ba. Wa qala Ibn Abbas: law kuntu a'lamu sanatal jadbi. Ibn Abbas kuma ya ce, radiyallahu anhu ma, ya ce da annabi ya faɗa, ya ce da a ce na san shekarar fari, la hayyatu laha fi zaman al-khasbi, da na mata shiri, na tanadi abinci mai yawa a zamanin yabanya, ma ya kafi ni, abin da zai ishe ni har lokacin kuma da waraka za ta zo. Wakila wani kuma, wasu kuma suka faɗa suka ce ma'anar law kuntu a'lamul ghaiba shine ai al ma'ana law kuntu a'lamu tijarata allati tunfiqu lash taraituha waqtu kasadaha. Shikenan, da a ce na san kasuwancin wanda zai amfanar dan abu a yadda zan yi kasuwanci in sami amfani mai yawa, ai da na siyar da abin da zan siyar lokacin samun ribarsa. Wakila suka ce ai ma'ana law kuntu alamul gaiba law kuntu mata amutu, da na san lokacin da zan mutu, lasta kasartu min al'amali salih, da na yawaita daga aiki nagari. To waɗannan su da wuri aka bige su. Kuna nufin manzon Allah bai yawaita da ayyuka nagari ba? A'a, Alƙur'ani da hadisai sun karyata mai wannan ta'arifin. Ba sai mun warware wa kowa ba, kai da kanka ma za ka iya fitarwa da kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkanin motsinsa da numfashinsa ibada ne. Mu shiga hadisai, za mu ga duk wannan maganganu. An al-Hasan wa Ibn Jurayj. Wakila su ma suka ce al-ma'ana, ma'anar law kuntu alamul gaiba, ai da a ce na san gaibu, la'ajabtu an kulli ma as'alu anhu, da a ce na san gaibu, ai da zan amsa dukkanin abin da na ba da amsa akan dukkanin abin da aka tambaye ni a kansa. To kaga kenan abin da yasa bai faɗi ilimin sa'a ba, to ai ilimin na Allah ne gaba ɗaya, na kowa da kowa ne. Wannan tauhidi ma'aiki yake karantar da mu cewa Allah shi ya halicce shi, shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sanar da shi duk abin da aka ganin ya sani har gaibu. Wa kulluhu, dukkanin dai waɗannan maganganu, wa kulluhu muradu, dukkanin abin da ake nufi dai, ake so a abin muradi dai a ciki gaba ɗaya shine a nuna wallahu a'lam, Allah shine masanin komai, kuma shine din. Kuma ba alfarma aka bi dan an ce shine Allah shine masanin komai, dole hakan ne kawai. Wa ma masani su, kuma da mummunan abu bai same ni ba, ma'ana ai laysa bi ina illa naziran wa bashirun liqaumin yu'minun, ni ban zamo mai taɓin hankali ba, illa naziran, face ni mai gargaɗi ne, wa bashirun, kuma mai albishir, liqaumin, ga mutane, yu'minuna, da suka miƙa, da suka yi imani, suka yadda, suka karɓi musulunci. Haza istisnaful kalamun ko istisnafu kalamin, zance ne na istisnafi, ma'ana an ɗauko wani guri can sai aka jona da nan, sai ya ba da ma'ana lokacin da suka ce innaka da majnun, wa ni ban zamo mai taɓin hankali ba sai mai gargaɗi, sallallahu alaihi wa sallam. Ai laysa biya jununun, ba ni da taɓin aljani, la'annahum nasabuhu ila aljunun, domin su kafirai sun jingina shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zuwa taɓin hankali. Kuma ko gobe idan marasa imani ko a cikin musulmai ne, in suna son su yi batanci ga mutum, Allah ya masa wata baiwa da tafi ƙarfin su, suka rasa yadda za su yi da shi ta ko'ina, sai a ce ai taɓin hankali ne da shi, sun jefe shi. Allah ya rufa asiri. Wakila wasu kuma suka ce huwa muttasilun, ai shi abin sadarwa ne. Wal ma'ana law alimtu al-ghaiba lamma massani su, ko lamma massani su'un, da a ce na san fake, da ai da mummunan abu bai same ni ba, bai shafe ni ba. Wala hazartu, da sai in kiyaye wannan abun, in ƙi zuwa inda yake. Wa dalla ala haza qawlihi, haza qawluhu ta'ala, zace Allah subhanahu ta'ala yayi nuni akan wannan, ina na illa nazirun mubin, lalle ni ban zamo mai taɓa hankali ba sai dai mai gargaɗi, mubinin, mabayyani ko kuma mai bayyana inda gaskiya take. A wata ayar sai Allah ya ce qul la aqulu lakum indi kaza'inullahi Ya Muhammad, ka faɗa musu sallallahu alaihi wasallam, la aqulu lakum indi kaza'inullahu, aini ban taɓa gaya muku cewa taskar Allah a gare ni take ba, ni nake riƙe da taskar Allah, ban taɓa faɗa muku haka ba. Allati min hayur zabu, wacce ake azurtawa da wannan taska. Wala anni, kuma ni ban taɓa cewa ni a alamul ghaib, ni masanin gaibu ba ne, ko ni ne mafi sanin gaibu ba. Ai ma gaba anni, abin da ya faku gare ni, walam yuha ilayya, alhali ba a yi min wahayinsa ba. Ana duk abin da ya faku gare ni, in ba a yi min wahayinsa ba, ban san shi ba, sai abin da Allah ya sanar da ni, shine illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so gare ni. Wala aqulu lakum inni malakun, kuma ni ban taba ce muku ma ni mala'ika ba ne. In attabi'u, ni fa ba abin da nake bi, illa ma yuha ilayya, sai abin da aka yi wahayi da shi gare ni. Ma'ana an kun ji manzon Allah ya faɗa gaibu ma, Allah ne ya wahayi ya bashi, ya sanar da shi. Qul hal yastawi al-a'ma wal basiru. To a nan nake kira ga mu musulmi gaba ɗaya, da na izalan da na ɗariƙa da na kowa kowa ma, in dai musulmi ne kai. Wal hal yastawi al-a'ma, wai yanzu jama'a, al'ama al-kafir kenan, yanzu kafiri zai yi daidai wal basiru da mai gani shine mumini? Kamar ka ce wal hal yastawi al-kafiru mumina, yanzu kafiri zai iya daidai da mumini? Amsa ita ce a'a, ba zai ba. To tunda ba zai ba, kai ka yadda Allah ne yake sanar da shi, ba shi yake sanar da kansa ba, kuma da aka gure ka ne ma ka faɗi hakan. To shikenan, to a tafi a hakan, manzon Allah ya san gaibu wanda Allah ya sanar da shi, ko bata baki ne maka ce wanda Allah ya sanar da shi, dan kamar ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama halittacce wanda aka halicce shi ne, Allah ne kuma ya halicce shi, ba ma wanda yake ja da wannan. To haka wancan ma ba wanda yake ja, in dai ba wanda yake ja da Allah ne ya halicci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to bai kamata ka zo kana cewa a aija da cewa sai Allah ya sanar da shi gaibe yake sani ba, dan kana maimaita abu ɗaya ne, kuma abun ma akwai kamar taɓa ƙwaƙwalwa a ciki. Kuma ya daidai da magana ta wannan gurin, afala ta tafakkarun, ba ku da tunani ne, ba kwa tintintini ne ku gani wani abun ma ba sai an tsaya ana wahalar da kai ba. Wala aqulu lakum indi kaza'inullahi wala a'lamu al-ghaib. Annabi Nuhu ma dan uwansa abin da ya faɗa kenan, ai ban ce da ku taskar Allah a hannuna take ba ko a gare ni take ba, kuma ban ce na san gaibu ba, sai abin da Allah ya sanar da ni. Wala aqulu inni malakun, ko ban ce ni mala'ika ba ne. Ana basharun, lalle ni mutum ne. Wala aqulu lil ladina tazdari a'yunukum, kuma ban ce, ban faɗi ba akan waɗanda a ayunukum idanuwanku tazdari take wa kallon banza. Ban ce da ku lan yutiyahum Allahu khaira, Allah bai taba ba su alkhairi ba. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, domin Allah shine masani ga abin da cike cikin zukatansu, ay qulubuhum. Inniya izan, inniya lalle ni izan, idan da na faɗi haka, ai in qultu zalika, in har da na faɗi haka, to lamina zalimin, da na kasance daga cikin azzalimai, ai bakhilan, da na kasance mai rowar abin da aka sani aka ki sanarwa. To kaga a nan ya tsame kansa, duk abin da kaji wani annabi ya faɗa, to Allah ne ya sanar da shi, da gaibun da zai faɗa muku da komai da zai faɗa muku na wahayi, to Allah ne dai ya sanar da shi, babu wanda ya sanar da shi in ba Allah ba. A wata ayar zai qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmat rabbiya, ku kafirai da a ce ku kuke mallake da kun mallaki taskar rahamar Ubangiji na, izan to kwada la'an sakatum, da kun danke wannan rahama ba ku bar kowa ya samu ba, rahamar minar rizqi wal matsari wa ghairihim, na daga arzikin da ruwan sama da makamantansu. Izan da a ce a hannunku suke, la'am sakatum, da kun musu rukun yan dambe, da kun zama masu hannun yan dambe, ai laba khalitum, da kun yi tsananin rowa, kashiyatar infaq, dan tsoron fatara rashi, kaufu na fadiha, dan tsoron karewarta, domin in ta kare sai mutum ya zama talaka. Wa kana al-insanu qatura, lalle mutum ya kasance mai yawan ruwa. Am inda huma khaza'inu rahmat rabbikal azizil wahhab, ka tambaye su ko dai taskar rahamar Ubangijinka a gurin su take, Al-aziz, mabuwayi, al-wahhab, mai yawan kyauta. Minan nubuwati wa ghairiha fa yu'dawnaha man sha'u, daga annabta, ni'ima ta annabta da wasu da wani wasu shauran ni'imomi. Kaga fa yu'dawnaha, a kenan da su zama su suke ba da ita, man sha'u, ga waɗanda suka so. To ba hannunsa take ba, su ma dole su ba annabi, shine gaba da su. An inda maka za'in rahmati rabbika, rahmatu rabbika, ko kuma gare su rahmar Ubangijinka take, minan nubuwati wa rizqi wa ghairiha, fa yaqusu man sha'u bima sha'u, sai su keɓe waɗanda suka so, su wanda suka so su samu, bima sha'u, ga abin da suka so. Am humul musaidirun, ko kuma su ne ababan masu salladawa, su ne masu sallada, masu iko, masu juya, masu control ɗin komai? Amsa ita ce ba su ba ne, ƙarya suke. Ai almutasalliduna aljabbaruna, wa fi'luhu saidarun wa misluhu baidarun wa baiqarun, shine ma'auninsa: saidarun, baidarun, baiqarun. Saidarun yusaidiru, yubaidiratu, ko shine yusaidiratu, yusaidiratan, sai ka ɗauke shi a haka. Wa in, sai kuma wata ayar ta ce wa in ma wa in min shay'in illa indana khaza'inu, sai ya ce ai in sai ta zama min ɗin za'ida ce, ai ma shay'in, babu wani abu, illa indana khaza'inu, face khaza'inu, taskokinsa a gare mu suke, inji Ubangiji. Ai mafatihu khaza'inihi, mabudin taskokin nasa. Wa ma nunzilu illa bi qadarin ma'lum, ba ma saukar da shi sai da gwargwajewar lokacin da muka tsara, al-ma'lum, abin sani. Sai ya ce humul lazina yaquluna, su ne waɗanda suka faɗa, li ashabihim min al-ansari, daga abokansu na daga mutanen Madina, la tunfiqu ala man inda rasulillahi, kada ku ciyar da mutanen da suke gurin manzon Allah nan, min al-muhajirin, daga masu hijira, hatta yan fardu, har sai sun fashe sun dare sun bar shi a gurin, sai sun, ma'ana sai sun daina bin sa, ay yatafarraquna anhu, sai sun fashe sun dare sun bar shi. Walillahi, alhali ba su sani ba, walillahi khaza'inu samawati wal ard, lallai taskunan sammai da kaske da kasai, lillahi, gaba ɗayansu na Allah ne, wanda ya so yake ba da riziki da arziki. Fa huwa razzaqu, ai Allah shine mai azurtawa, lil muhajirin, ga waɗanda suka hijira, wa ghairihim, da ma wasunsu. Walakin al munafiqina la yafqahun, sai dai su munafikai ba sa fahimtar yadda abin yake. Aya ta ƙarshe da za mu kafa ita ce indahu ta'ala, ai gare shi ne Allah subhanahu ta'ala mafatihul gaibi, mabudan fake, ai khaza'inuhu, au taskokinsa, au duruqul mausulatu ila ilmihi, ko kuma hanyoyin saduwa ila ga sanin ilimin gaibin gaba ɗayansa na Ubangiji ne, kuma gare shi suke. La ya'lamuha illahu, babu wanda ya san su in ba shi ba, sai wanda ya sanar, shi ne illa man irtada min rasuli. Wasu ka ce wa huwa al-khamsatu allati fi qawlihi subhanahu wa ta'ala, su ne guda biyar a cikin faɗin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha indahu ilmu sa'a, lallai sanin ilimin alƙiyama ga Allah yake. Al'aya kama rawahu al-Bukhari, kamar yadda Bukhari ya rawaito. Wa ya'lamu ma fil barri, Allah shi ya san abin da ke kan tudu, wal bahar, da kuma wanda yake cikin ruwa, duk shi ya san komai a cikin su. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu wata warqa ko ganye da zai faɗo illa ya alamuha, face ya san da wannan abun. Wala habbatin, babu wata ƙwaya, fi zulmatil ardi, a cikin duhun ƙasa, face Ubangiji Allah shine masani a kansa, domin shi ya yi shi. Wala ratibin, babu wani ɗanyen abu, wala yabisin, ko bushashe, da Allah ba shi ne ya san shi kuma shi ya halicce shi ba. Adafin ala waraqatin, adafi ne akan wannan waraka. Illa fi kitabin mubin, face waɗannan abubuwa yana cikin littafi mabayyani, Allah ya riga ya rubuta shi, yana nan. Huwa Allahul mahfuz, shine wannan allo abin kiyayewa. Wal istihza'u badalun ishtimali, Min al-istisna'i qablahu. To abinda ake nufi dai a nan gaba ɗaya da ayoyin nan, in dai za mu tsaya magana ta gaskiya kawai, shine magana akan cewa annabi ya san gaibu, wasu ce wasu bai sani ba. Gaskiya gaba ɗaya wannan faɗin cewa bai sani ba kuskure ne, tunda ka yadda ya sani, in ma ya sani Allah ne ya sanar da shi. To kai kuma dama wanda ka ce annabi ya san gaibu, dama ai kai ka yadda Allah ne ya halicce shi, kuma duk abin ma da ya sani Allah ne ya sanar da shi. To gaba ɗaya me na rigima a ciki? Me ya kawo hayaniyar? Me ya kawo a dinga cece ku ce? To a nan ina ganin ba dan mun ka ci gaba da karatunmu na tafsiri na aya zai zame mana kuma lokaci zai kure mana, sai mu tsaya a nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka yi, kuma Ubangiji Allah ya ba mu lada inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Masu tambaya kuma ina ganin Allah ya da mun dan tsoma bakinmu dai a matsayinmu na ƙananan almajirai, duk da manyan shehunai sun yi bayani a kai kuma kun ta tambaya gare mu, in ma dai da wata manufa, in ma da waye, mu dai mun yi abin tsakaninmu da Allah, kuma Allah shi ya san abin da muke nufi. Mai salati 10 ga annabi. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya kaskanta kafirai da kafircinsu. Duk inda musulmai suke Allah ya taimake su. Duk inda ake yaƙi tsakanin musulmai da kafirai Allah ya taimaki musulmai, kare kafirai.
Amin ya rabbi.
Ubangiji Allah, dukkanin musulman duniya Allah ka gafarta mana.
Amin.
Da wanda suka riga mu gidan gaskiya su kuma Allah, su ma Allah ka yafe musu, ka gafarta musu.
Amin.
Duk musulman duniya, mu da ayyanmu da jikokinmu da zuri'anmu har tashin alƙiyama, Allah ka yi mana albarka.
Amin.
Ubangiji Allah, dukkanin ƴaƴanmu da ƴaƴanmu da jikokinmu da dukkanin musulman duniya baki ɗaya, Ubangiji Allah ka shirya mu shirya ta musulunci.
Amin.
Ni salati 10 ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Amin.